Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 9 wajen da ya leka ɗakin Umma ya ganta kwance a falo, bacci ya kwashe ta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin. Bismillahirrahmanirrahim. A daidai wannan lokacin wata danƙarerriyar mota mai azabar kyawu ta tsaya daidai ƙofar gidan. Direban motar yana tsayawa ya fito da hanzari, ya zagayo ya buɗe ƙofar gidan baya. Wani hamshakin mutum ya sako kafafuwansa ya fito, jikinsa sanye da kaya na alfarma. Daga ganinsa kasan naira ta zauna. Alhaji Mudassir kenan, mahaifin Khalil. Babu neman izini ko sallama haka ya taka cikin izza daga dara ya kutsa kansa cikin gidan. Direba kam tsayawa ya a gindin motar yana jiransa. Ita Hidaya bata lura da zuwansu ba ma, hankalinta ya ɗauke kan sallamar mutanen da suke zuwa. Alhaji Mudassir yana kutsawa tsakar gidan ya ci karo da Hamza yana ƙoƙarin fitowa. Da sauri Hamza yi baya yana duban Daɗi, ƙirjinsa na wani irin bugawa da tsananin ƙarfi. Fuskar Daɗi tamkar gobara saboda fushi. Zubewa Hamza yi a gaban Daɗi cikin rawar baki ya ce, "Barka da zuwa Daɗi, yaya hanya?" Wani matsiyacin kallo Daɗi ya watsa wa Hamza, cikin kakkausar murya ya fara magana da ƙarfi yana nuna Hamza da hannu. "Kai, ka kiyaye ni, bana buƙatar gaisuwarka. Matsiyacin yaro, ɗan gidan talakawa, jikan mayu. So nawa zan gargaɗe ka akan ƙalewa yaro na? Wai kai maye ne? Na ce kai maye ne? Haka kawai ka maƙalewa ɗana sai zuƙe masa jini kake, dan arzikin da yake da shi wato sai ƙarar da shi ko? Wai kai baka da zuciya a cikin ƙirjinka ne? Wani irin jarababban yaro ne kai? Me za a yi da halin talaka a rayuwa? Talaka shegen kansa ne, na tsani talakawa a rayuwata domin bakar zuciyarsu. Ba zan taɓa son ka ba Hamza, idan ka cika ɗan halak cikin uwarka da ubanka ka rabu da ɗana, ka fita daga rayuwar ɗana, ka bar shi ya sake yi min biyayya, kai warware asirin da ka yi masa, idan ba haka ba wallahi sau na ɗauki mummunan mataki a kanka, asararre kawai." Hamza kansa a ƙasa yana jin duk cin mutuncin da Daɗi ke masa, kunci ya mamaye ruhinsa, idanuwansa suka yi jajir. A daidai lokacin hargagin Daɗi ya tashi Umma daga baccin da ta fara. Ta taso da sauri ta daga labulen falonta tana duban Daɗi tsaye yana zazzaga wa Hamza cin mutunci. Hamza durƙushe kansa a ƙasa, hawayensa na ɗiga. Daɗi ya waiwaya ya duba Umma, suka haɗa idanu a lokacin da Daɗi ya ci gaba da magana yana mata kallon banza. "Yawwa, fito ki ci da kunnuwan ki kema. Ɗanki ya zama kaska raɓi mai jini, to ki ja masa kunne ya fita daga harkar ɗana. Ya daina makale masa, bana buƙatar sa a cikin rayuwar ɗana. Idan ba haka ba babu sai na mayar da shi abin kwatance a garin nan. Talakawan banza, talakawan wofi. Na ɗauke shi ma daga ƙasar amma kuna bibiyarsa kamar mayu. Wannan shine gargaɗi na na ƙarshe a gare ku. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Yana kaiwa nan ya saki mungun tsaki ya juya zai fice daga gidan. Yana kaiwa soro suka yi kicibis shi da Hidaya da ke ƙoƙarin shigowa sauran a daidai lokacin. Sakamakon man inji ya ƙare ta rufe shagon ta shigo ta kirawo Hamza domin a zuba wani. Tun daga waje take jiyo hargagi da masifa, amma bata san ko muryar waye ba. Bangaje Hidaya Daɗi yayi ya wuce a fusace. Hidaya ta tsorata sosai. Ta kauce, ta bi ƙeyarsa da kallo saboda bata yi nasarar ganin fuskarsa ba. A hankali ta taɓa baki ta nufi cikin gidan. Hamza ya ɗago yana duban Umma da ta yi mutuwar tsaye. Irin wannan ranar take gudu dama, ranar da mahaifin Khalil zai sake yi musu tijara a karo na barkatai. Shin wai menene laifinsu ne? Khalil ne ya makalewa Hamza? Ba Hamza ba ne ba ya makalewa Khalil. Amma me yasa mahaifin Khalil ya kasa gane hakan? Shin menene laifin talaka a rayuwa? Talaka da ya kasance bawan Allah. Hawaye mai zafi ya zubo mata a daidai lokacin da Hamza ya dago ya kalle ta. Kirjinsa ya buga ganin Umma na kuka. Ya nufe ta hankali a tashe kamar ya kifa. Zubewa ya a gabanta ya riƙe kafafuwanta ya fashe da kuka mai cin rai yana magana cikin rauni. "Ki yafe min mahaifiyata. Fushinki gare ni babbar masifa ce ummana. Ni ne na jawo miki, daman an ce dan kuka mai jawo uwarsa jifa. Da ban yi abota da Khalil ba da ba a zo an ci mutuncinki ba. Dan Allah ki yafe min ummana. Hawayenki ya bar zuba a kaina, ban san me zan faɗa wa Ubangiji na akan hakan ba.
Ina kwaɗayin samun aljanna, Umma. Idan hawayenki yana zuba a kaina, ba zan taɓa samun ta ba, Umma. Dan Allah ki yafe min, mahaifiyata. Kuka sosai Hamza yake mai cin rai, ita ma Umma hawayen tana disa cikin wata irin murya a shaƙe ta kirayi sunan Hamza. Hamza! Ya kasa amsa saboda kuka, sai kallonta da yake yi kawai yana shashsheka da nishi. Ta rintsa idanuwa ta ce, "Idan har da gaske ni ce mahaifiyarka, ni na tsugunna na haife ka, ni ce na raine ka, ni ce na shayar da kai, ni ce na ɗauki ɗawainiyarka tun daga haihuwarka har zuwa girmanka, ni ce uwarka, ni ce ubanka. To ina so a yau ka yi min alfarmar cire Khalil daga ranka, ka shafa babin tarihinsa a rayuwarka, ka manta da shi da duk wani abu da ya shafe shi, ka mayar masa da duk wani abu nasa da ke wajenka. Ina so abotarku ta zo ƙarshe a yau ba gobe ba." A daidai lokacin da Hidaya ta ƙaraso, kalaman Umma na shiga kunnuwanta. A gigice ita da Hamza suka dubi Umma, ƙirjinsu na bugawa, kansu kamar ya fashe saboda razanar jin kalaman Umma. Umma ta juya a fusace ta shige falonta, bata tsaya a nan ba sai ta wuce bedroom ma ta kulle ƙofar ta gaba ɗaya. Hamza kan bai san lokacin da ya sake fashewa da kuka ba. Abubuwa da yawa sun tarar masa, ga fashin Umma, ga ciwon rabuwa da abin da yake so, wato Khalil. Kuma dole ne ya bi abin da ummansa ta ce, domin kaf duniya ba shi da kamarta, babu kuma wanda ya yi wahala da shi tamkarta. Hakanan ya zama tilas idan ɗa yana son zama na gari to ya kyautata wa iyayensa, musamman ma mahaifiya. Haƙƙin iyaye a musulunci haƙƙi ne mai girma. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da haƙƙinsa a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma. Yanda hawayensa ke shatata tamkar za su ƙare ya sa jikin Hidaya wani irin mungun rawa. Bata taɓa ganin yaya Hamzan ta cikin wannan halin ba. Take ita ma ta fara kuka duk da bata san cikakken abin da ya faru ba. Sai dai umarnin da Umma ta ba wa Hamza akan Khalil, ita kanta umarnin yayi mata tsauri ba ma Hamza ba. Duk da bata yi tsawon zama da Hamza ba, a ɗan takaitaccen lokaci ta gane matsananciyar ƙaunar da take tsakanin abokan guda biyu. To mai ya faru haka da Umma take son datsa wannan alaƙa mai girma da kyawu? Anya ko Umma bata zafafa fa kuwa? A hankali ta ja sanyayyun kafafuwanta ta isa inda Hamza ke durƙushe yana zubar da hawaye. Tsugunnawa ta yi dab da shi, hawaye na malala a idanuwanta. A hankali ta kira sunansa cikin siririyar murya. "Yaya Hamza." Ya dago idanuwansa da suka yi jajir tsabar kuka da tashin hankali. Ganin yadda Hidaya ke kuka sai ya ƙara raunata zuciyarsa. Da hanzari ya girgiza mata kai sannan ya miƙe ya wuce ta ba tare da ya ce mata uffan ba. Ya fada cikin ɗakinsa cikin wani yanayi mara fassaruwa. Hidaya ta jima a wajen cikin tashin hankali da hawaye. A rayuwarta ba ta son ganin damuwar Hamza. Zuciyarta ciwo take muddin ta gan shi cikin damuwa. Yaya Hamzanta yana da wata kima ta musamman da babu wani namiji da yake da kimar a tare da ita. Haka ta miƙe jiki a sanyaye ta shige falon Umma. Ta tarar Umman ta kulle kanta a ɗaki. Haka ta dawo kan kujera ta lafiya ta kwanta ta yi lamo kamar mara lafiya. Lokaci-lokaci hawaye na ziraro mata akan fuskarta. Gaba ɗaya sai gidan yayi wani shiru ba daɗi ko kaɗan. Kowa babu walwala, ko ƙawayen Hidaya masu shigowa su taya ta wasa ranar babu wanda ya shigo. Kamar sun san gidan babu lafiya. Tana nan kwance har azahar ta yi aka fara kiran sallah. Tana jin motsin Hamza sanda ya fito ya ɗaura alwala ya fita masallaci. Ita ma miƙewa ta yi kan tana matsanancin ciwo. Ta fito ta ɗaura alwala. Tana dawowa ta tarar Umma ta buɗe ƙofar ɗakin. A hankali ta shiga da sallama, sai ta tarar Umman na sallah, da alamun a bathroom ɗin ɗakin ta ta yi alwala. Hijabinta ta saka ta matsa kusa da Umma ta tada sallah ita ma. Har Umma ta idar ta zauna tana jan carbi. Ita ma Hidaya ta kammala ta zauna tana addu'o'i. Ta ɗan saci kallon Umma tana so ta yi mata magana amma babu fuska. Har lokacin Umma a turɓane take. Suna nan zaune suka ci sallamar Hamza. Hidaya ta amsa cikin bugun zuciya tana kallon Umma. Ya shigo kansa a ƙasa salo-salo har ya ƙaraso gaban Umma ya tsugunna. Ya zura hannunsa a aljihu ya fito da makulle guda biyu ya zube a gaban Umma. Kansa a ƙasa ya fara magana cikin rawar murya. "Umma na, ina mai ƙara neman afuwarki a bisa saɓa mikin da na yi. Ki yi min afuwa ya mahaifiyata. Hamza ɗanki ne mai biyayya a gare ki da bin dukkanin abin da yake so matuƙar bai saɓa wa Allah da manzansa ba.
A yau zan bar Khalil kamar yadda kika umarce ni. Waɗannan makullayen mallakin Khalil ne, ɗaya na mashin ɗin da ya siya min, ɗayan kuma na shagon da dukiyarsa take ciki ne. Akwai cinikin da aka yi daga lokacin da aka buɗe shagon har zuwa yau. Zan ware uwar kuɗi na mayar masa, zan raba ribar da aka samu na bashi haƙƙin sana rabin riba, ni ma na ɗaunawa rabi, kamar yadda muka yi alƙawari ni da shi. Ina so ki bar makullayen a wajen ki, zan tattaro duk ragowar abin da ya dangance shi na kawo miki. Zan aika masa da saƙo ta waya sai ya turo a karɓa kawai Umma. Ina fatan hakan ya yi miki. Umma ta ci gaba da jan carbinta hankali kwance, sai can ta jijjiga kai ta yi magana a taƙaice. Ya yi madalla, Allah yi maka albarka. Hamza ya amsa sannan ya ci gaba da tsugunno, amma Umma ko kallonsa ba ta sake yi ba. Hidaya kam sai kallonsa take cike da tausayinsa. Kansa a duke, ganin Umma bata sake magana ba sai ya miƙe ya fice daga ɗakin a sanyaye. A lokacin ne Hidaya ta ji ba za ta iya daurewa ba, cikin maraicewa ta dubi Umma ta ce, "Dan Allah Umma, ki haƙuri ki sassauta wa yaya Hamza, kar ki raba shi da Uncle Khalil saboda." Kallon da Umma ta yi mata shi ya katse ta daga maganar. Cikin ɓacin rai Umma ta yi magana. "Idan na sake jin bakin ki akan maganar nan, idan ranke yi dubu sai ya ɓaci Fatima. Kin ji ni ko baki ji ni ba?" Hidaya ta jijjiga kai alamar ta ji. Sosai ta tsorata da yanayin Umma, tunda har Umma ta kira sunanta na gaskiya. Tabbas tana cikin ɓacin rai domin bata fiye kiranta da Fatima ba. Shiru ta har sai da Umma ta sake magana. "Ki tashi ki je kicin, akwai taliya da miya, ki zuba ki ci. Sannan ki zo ki saka uniform ɗin Islamiyya ki tafi." Hidaya ta girgiza kai a hankali, "Bana jin yunwa Umma." Umma ta harare ta ta taɓa baki. "Kar ki je ki ci ɗin. Cikin ki ne ai, ba nawa ba." Hidaya ta miƙe a hankali ta buɗe wardrobe ta ciro kayanta na Islamiyya ta sauya da na jikinta. Ta sanya hijabin ta sannan ta ɗauki jakar makarantar da ta rataya. Ta dubi Umma murya a sanyaye ta ce, "Umma, na shirya zan tafi. Allah ya tsare hanya ya ba da ilimi mai amfani." Abinda Umma ta ce kenan ta ci gaba da jan carbinta. Hidaya ta kada kai tana amsawa ta fice daga ɗakin jiki ba ƙwari. A tsakar gida ta tarar da Hamza yana zaune kan kujera 'yar tsugunno, kansa a sunkuye a ƙasa, sai tsinken tsintsiyar kwakwa da ke hannunsa yana zana shi a ƙasa kamar mai wasa, amma kamar ba a hayyacinsa yake ba. Tausayin sai sa Hidaya ta ji hawaye ya cicciko idanuwanta. A hankali ta ƙaraso gabansa ta tsaya, amma duk da hakan bai ji motsinta ba. Hankalinsa ya tafi wani wajen, har sai da ta ambaci sunansa sannan ya ɗago da sauri ya dube ta. Ya murmushi mai kama da yaƙi, idanuwansa duk sun wani shanye. A haka yake dubanta sannan ya yi magana. "Wai har kin shirya zuwa Islamiyya? To ai kamar baki ci abincin rana ba ko?" Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Ina yi shiri yaya Hamza, zan tafi, bana jin yunwa ne shi yasa ban ci abincin ba." Zaro idanuwa yana ɓata rai ya ce, "Ba za ki tafi makaranta ba ki ci abinci ba Hidaya. Maza ijiye jakar ki je ki zubo ki ci a gabana sannan ki tafi." Ta ƙura masa idanuwa sannan ta yi magana a shagwabe. "To ai kai ma baka ci ba, kuma ni ba zan iya ci ba idan baka ci ba. Sai dai idan ka yarda na zubo mana tare sai mu ci, kaji yaya Hamza? Na zubo mana tare don Allah." Yayi kasake yana dubanta. Shagwabar tana taɓa ruhinsa, sai kawai yayi murmushi yana jin wani abu na tsirga masa. Ya kuma tabbatar in dai bai ci gaba ba to za ta ci ba za ta ci ba, shi yasa ya jijjiga kai ya ce, "Zan ci, je ki zubo mana." Ta saki murmushin da ya ƙara fidda kyawunta har da tsalle, ta cire jakarta ta dire har da zara hijabinta ta ɗora kan igiyar shanya. Sannan ta nufi kicin da saurinta, ya bi ta da kallo idanuwansa kamar su zagonye. Sai da ta shige sannan ya kau da kai yana ɗan murmushi. A filet ɗaya ta zubo musu, ta ɗauko wata kujerar ta zauna ta saka abincin a tsakiyarsu. Cokali mai yatsu guda biyu ta ɗauko ta bashi ɗaya ta ɗau ɗaya. Ya karɓi yana saka mata albarka. Suka fara cin abincin a hankali. Shi kam Hamza ba wani ci yake ba, wasa da cokalin kawai yake. Idan ya fuskanci Hidaya za ta gane sai ya yi sauri ya ɗiba ya kai bakinsa. Shi gaba ɗaya ma ɗaci abincin yake masa. Saboda Hidaya ta ci shi yasa kawai yake cuccusawa. A haka suka kammala cin abincin. Ta ɗauko musu ruwa suka sha, suka wanke bakinsu. Hidaya ta mayar da hijabinta ta ɗauki jakarta tana yi wa Hamza sallama. Har ta kai bakin ƙofar soro ta ji muryar Hamza na cewa, "Yau ba kya buƙatar rakiya ta kenan?" Ta ɗan juyo ta kalle shi sai ta sunkuyar da kai ta rasa amincewa. Kullum shi take ɗanewa ya kai ta a mashin, to yau kuma babu mashin, ta yaya za ta ce ya kai ta? Murmushi yayi ya nufo ta yana cewa, Ko babu mashin ai ina da kafafu Hidaya, mu je na raka ki da kafafuwa na, kinji yar kanwata. Ta saki murmushin murna, ya karaso ya karɓi jakar makarantar ta ya riƙe, sannan suka jera suka fice cike da annashuwa da ƙaunar juna. Umma da ke tsaye ta tagar bedroom ɗinta ta bisa da kallo tana lumshe idanuwanta. Wani abu na taɓa ranta, kawai sai ta girgiza kai ta bar gurin. A wannan daren Hamza ya rubuta a Khalil zungureren sako cike da kalamai masu taɓa zuciya. Ya kuma roƙe shi akan ya turo a karɓi komai nasa da ke hannunsa. Sai dai bai faɗa masa cewar ga abin da Daɗi ya zo ya yi musu ba. Ya shaida masa kawai lokacin rabuwarsa ne ya yi, kuma kar ma ya neme shi a waya domin jin ba'azi, dan ba zai ɗaga ya saurare shi ba. Sannan ya yi masa fatan alkhairi da godiya a bisa taimakonsa da ya yi tun daga lokacin da Allah ya haɗa su har zuwa yanzu. Hamza ya rubuta wannan saƙo ne cikin kuka da kewar Khalil. Yana turawa ya kashe wayar, sai ya zara sim card ɗin ya jefar, ya kwanta ya dafa kansa da ke barazanar tarwatsewa. Hawaye na malala har cikin kunnuwansa, bakinsa na furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da Khalil ya ci karo da saƙon Hamza, ya fito daga wanka ne ɗaure da towel a ƙugunsa. Yana goge ruwan jikinsa da wani towel ɗin. Shigowar saƙo ya ji ƙarar wayar, kawai ya ji ya tabbatar Hamzan sa ne, saboda komai nasa daban ya sa masa a wayarsa. Da hanzari ya ɗauki wayar yana murmushi ya soma karanta saƙon. Tamkar wanda aka buga a guduma haka ya ji kansa ya sara, kirjinsa ya dinga tsananin bugu tamkar ya faɗo ƙasa. Ya dafa saitin zuciyarsa, bakinsa na rawa. Allah ya taimake shi kusa da bed yake, shi yasa ya faɗi zaune ya yarda wayar a ƙasa. Bai taɓa jin tashin hankali irin na ranar ba. Bayan ranar mutuwar mahaifiyarsa da ranar da Daɗi ya raba shi da Hamza ya kawo shi England da sunan karatu, sai kuma wannan rana da ta zama ta uku a jerin ranakun bakin cikinsa. Tamkar wanda zai zauce haka Khalil ya riske kansa a wannan rana. Duk da maganar da Hamza ya faɗa akan ko ya kira shi ba zai same shi ba, amma bai lamunta hakan ba. Wayar da ya jefar ya ɗauko, hannunsa na rawa ya fara daddanawa don neman Hamza. Idanuwansa ma ba sa gani tsabar shiga ruɗu. Da ƙyar ya gano lambar ya soma kira a gegece, amma bai yi nasarar samu ba. Kai sai Khalil ya fashe da wani irin kuka, nan da nan zuciyarsa ta fara ciwo. Ya kira wayar Hamza ya fi sau 100 a wannan dare, amma bai samu ba. Haka ya kwana cikin kuka da kewa kamar yadda Hamza ya kasance. A wannan tsakanin lokacin ne kuma ciwon Hidaya ya matsa sosai, jininta ya dinga ƙonewa, ciwo tamkar Hidaya za ta mutu. Hankalin Hamza da Umma ya tashi, in ka ga Hamza sai ka yi hawaye saboda tsananin ramar da ya yi. Idanuwansa sun zurma saboda tashin hankali. Duk wani tanadinsa na ribar da ya samu sai da cutar Hidaya ta cinye shi. Haka nan ɗan jarin Umma duk ya tafi. Har ta kai Hamza ya soma zarar kayansa da suturansa yana sayarwa duk don ya ceci rayuwar Hidaya. Har kuma zuwa wannan lokacin Khalil bai turo ya karɓi dukiyarsa ba. Shi kuma Hamza duk da yana buƙatar kuɗi bai taɓa kuɗin Khalil ba. Yana fatan ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa Umma. Ba zai sake cin abincin Khalil ba, ba zai yadda wani abu ya sake haɗa shi da shi ba. Duk da har lokacin ƙaunar Khalil ba ta gushe a ransa ba, illa ma da duwa da ta yi kullum sai ya yi kuka idan ya tuna da Khalil. Ga larurar Hidaya, abu ya zame masa 10 da 20. Akwai lokacin da ciwon ya sake motsawa, gashi ba su da kuɗi, sun rasa ya za su yi. Umma ta ba da shawarar a ɗauki sarƙar kwalt ɗin Hidaya a siyar domin a siya mata magani. Amma Hamza ya ƙi yarda, ya ce haƙƙinsa ne ya nemar wa Hidaya magani da kuɗinsa da ƙarfinsa. Haka Hamza ya dinga fita yana aikin ƙarfi yana samun 'yan kuɗaɗe yana siya wa Hidaya magani. Ga maganin masu ciwon sikila da tsada. Wani dare da ciwon ya matsa wa Hidaya har da suma, suka rikice suka gigice. Da ta farko ta dinga kuka tana riƙe ƙirjinta cikin zafin ciwo, ta riƙo hannun Hamza tana kuka da nishi ta ce, "Yaya Hamza, zan mutu, ko ina a jikina ciwo yake wallahi. Kamar ana sassara ni da gatari. Yaya Hamza, ina son na rayu da kai amma na san mutuwa zan yi. Umma, ku yi min addu'a na daina jin ciwon da nake ji. Yaya Hamza, ka cire min ciwon nan, dan Allah ka cire min." Hamza ya damƙe hannuwanta sosai, Umma tana hawayen tausayin Hidaya. Cikin dauriya Hamza yake magana cike da tauhidi da ikilasi. "Hidaya, ki yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki ta wannan cuta. Ba ni da ikon yaye miki domin babu wanda ya sai yaye wa wani bawa cuta sai Allah da ya ƙaddara masa." Haka Hamza ya dinga tausarta da yi mata nasiha. Cikin ikon Allah sai ta fara jin rangami akan azabar da take ji a jikinta, har bacci yayi nasarar kwashe ta. A hankali kuma sai jikinta ya warware har ma ta ci gaba da zuwa makaranta.
Hamza ya fi kowa murna, kullum addu'arsa Allah ya ba wa Hidayansa lafiya. Bayan wata 2 hakan, Hidaya ta ƙara murmurewa, ta yi wani girma, ta ƙara kyau. Shakuwarta da Hamza sai abin da ya yi gaba kam. Ya zaune take a tsakar gida bakin rariya tana wanke-wanke. Hamza ya fito daga ɗakin sai yana miƙa alamar ya tashi daga bacci. Lokacin misalin ƙarfe 1 ne na ranar Asabar. Ta kalle shi tana dariya ta ce, "Yaya Hamza, kana jin daɗin ka, wato ma baccin rana kake yi ka bar ni da aiki. Don Allah zo ka taya ni ɗaurayar kwanukan nan mana." Ya nufo ta ya tsugunna dab da ita ya kalle ta lokacin da yake tsoma hannunsa cikin ruwan wanke-wanken yana ɗaurayewa. Yi magana cikin ƙaramar murya. "Ban ma fa san lokacin da baccin ya kwashe ni ba wallahi. Ina karatun exam kawai na ji ina gyangyaɗi, kuma na san ba komai ke ɗawainiya da ni ba sai gajiya." Ta miƙa masa wani kwaf yana ɗaurewa yayin da take cewa, "Allah sarki yaya Hamza na, insha Allahu bayan wuya sai daɗi. Ni fa har na ƙagu na kammala karatunka ka zama cikakken ɗan jarida. Wayyo Allah, ran da na ji ka a rediyo kana karanta labarai, wani irin daɗi zan ji yaya Hamza." Yayi wani lumshe idanu har da dafa ƙirji irin tana tsumayen ranar ta zo. Yayi murmushi kawai ya juya yana duban ɗakin Umma ya ce, "Wai Umma fita ta yi ne? Ban ji motsinta ba." Ta jijjiga kai ta ce, "I, ta fita gidan maman Salma. Salma ce ciwon ta ya tashi shine ta shiga ta duba ta."
Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah, idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shi Umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shi Umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shi Umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.